Nufin farin ciki bai wuce arba da idan masoyi. Kunci da bakin ciki in an yi rashin masoyi ai. Daɗi na duniya zaman abadan a gurin masoyi. Ashe hakan take so mai hana ai ta gani na laifi. Haƙuri in ya gaza ya za a yi a samu riba. Hankali in ya gushe ba rai ne an kayo rashi ba. Sarauniya. Sarauniya, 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 sarauniya.
Makaranta ma ba mu da ita.
A ina kenan kuke zuwa karatu?
A ina muke zuwa? Mallamai muke zuwa.
Eh to, abin da yake faruwa dai, dole dai idan kamar tunda kowace mace za ta haihuwa akan samu ungozoma, domin su ne suka san yadda haihuwa take da hikimomi kuma irin nasu na nasu sirrin da Allah ya ba su. To ba gaskiya yadda ake idan abin ya ci tira, dole dai sai dai a samu a daidaita sahu shine, saboda kin ga dai nan ƙauye ne kuma gashi ba mota. To saboda haka shine dai abubuwan da suke faruwa.
To amma na ga daga nan zuwa titi da akwai nisa, kuma kafin a ce an fita titi mace ta sha wahala sosai. Ya kake gani kenan?
Eh, gaskiya abun gaskiya ba ma jin daɗin haka, sai dai muna fata Allah ya kawo mana yadda za a samu dai hanya ɗin wacce ike ko da an samu rashin lafiya, kin ga tunda zamani ne da na waya, za a iya kiran mota ta iya zuwa ta ɗauki mara lafiya nan ta kai ta asibiti cikin ƙanƙanin lokaci.
To malam, ɓangaren ruwa fa?
Gaskiya to ruwan ma gaskiya dai ba mu da wadatar ruwa, saboda kin ga nan dai gashi sai an tafi wani gangare can rafi tukuna sannan a je a ɗebo ruwa. Ko da kai ɗan kasuwa ne kana so ka fita wajen ɗan sana'a ka, musamman in baka da yaro wanda zai ɗan tallafa maka wajen wannan ɗebo ruwa a zo a yi amfani da shi a gida, girki ne, wanki ne, wanke-wanke dai haka. To kaga akwai matsala. Maimakon zaka tafi nemo abin da zaka ci ka sha, to kuma ya kasance cewa dole sai ka je wannan can gangaren kwari tukuna ka ɗebo ruwa sannan ka samu fita wajen neman abin da za a ci.
Kuna da nisa sosai da ruwa da kuko?
Eh, gaskiya muna da nisa ƙwarai da gaske.
To malam, ina son in sani cikin wa'annan matsaloli naku kun taɓa yunƙuri ko kuma kun taɓa sanar da gwamnati irin wannan buƙatoci naku?
Eh, gaskiya alhamdulillahi, ba ma tun yanzu ba, tun ma kafin mu mu zama cewar mun taso ma mun san menene amfani in ka yi karatu, mai amfaninsa, ake kai kuka ga zuwa sama cewar a taimaka a yi mana makaranta don samun ilimi, da kuma samun ruwa don kwanciyar hankali, da kuma samun hanya don i zamanto mu ma garinmu ya fito fili, kuma ya zamanto cewa saboda wasu matsalolin da suke faruwa kamar ɓangaren haihuwa da na yi bayani, da ɓangaren dai rashin lafiya, ko da ba haihuwa ba ce, mace ko namiji, yaro ko babba, an sha yin wannan kira da kuma zuwa ma har zuwa ma wani mai mukami misali. To gaskiya ga har yanzu ba a samu ɗaya daga ciki an samu nasara ba.
To ina son in san cewar wannan gari naku ya daɗe a haka ko kuma dai?
Gaskiya ya daɗe a haka, tunda kin ga mu ma dai haka da muka tama haka garin.
Kuma haka kuka taso kuka samu garin?
Eh, gaskiya.
To yanzu menene kiranka a hannun gwamnati?
Eh to alhamdulillah, ni dai kiran da nake da gwamnati, ya kamata ta dinga shigowa ƙauye tana duba, domin ƙauye kin ga gari ne wanda yake buƙatar tallafi da yawa, musamman ba irin ruwa shine farko, sannan na biyun su a samu ilimi, na ukun su ya zamto cewar an samu hanya. Kin ga shine abubuwa kowanne a hankali zai iya samuwa. An ba ilimi to gaskiya kin ga abubuwa ba za su yi tafi ba. Yaro ba ilimi, babba ba ilimi, kin ga akwai jahilci kenan babba, kuma kin ga an ce jahilci shine babban ciwo a ɗan adam. To shine kiran da nake gwamnati, to Allah Ubangiji ya taimaka mana ya zama cewar sun kula da irin wannan ƙauyuka namu, domin ya kasance mu ma rayuwarmu tana toho kenan. Domin in babu wannan abubuwa guda uku, to gaskiya rayuwa ba ta da toho. Maimakon ma ce rayuwa tana da nutsuwa, to zai zama to gaba ɗaya ba nutsuwa, saboda abubuwa za ka ta yin sa baka san abun ma da kake ba gaba ɗaya, saboda ba ilimi.
To malam, na gode.
Da wannan jawabi naka, kuma insha Allah gwamnati za ta yi ƙoƙari ta duba wannan lamari naku. Ko zan iya sanin sunan ƙauyen naku?
Yawwa, to gaskiya ƙauyen guda ɗaya ne dai, amma ina da sunaye daban-daban na unguwoyi.
To yanzu a wannan a ina nake?
Yau yanzu kina Bileke ne.
To ina cikin ƙauyen Bileke? To shikenan malam, nagode sosai da sosai.
Amma Allah saka alkhairi.
To masu kallon mu, kuna ganin mun shigo cikin wannan ƙauye mai suna ƙauyen Bileke, kuma kun ji damuwoyinsu da kuma abubuwan da suke buƙata a hannun gwamnati. Saboda haka muna roƙo a hannun gwamnati ta yi ƙoƙari ta taimaka ta duba musu lamuransu, musamman asibitoci da makarantu da kuma hanyoyin da za su samu ruwa. Na gode.
Farin ciki bai wuce arba da idan masoyi, kunci da bakin ciki in an yi rashin masoyi ai. Daɗi na duniya zaman abadan a gurin masoyi, ashe hakan take.
Yadda kuke gani, ga maza da mata nan suna kan hanyar zuwa rafi, za su je su ɗebo ruwa. Mu ma nan za mu je mu ga yadda rafin yake da yanayin yadda suke ɗiban ruwa. Duk da cewar kamar ina ganin rafin yana da nisa, nan ma ga wasu yara sun ɗebo ruwa daga rafin. So za mu je mu gani yadda rafin yake. Ina jin maybe rafin yana da nisa daga cikin gari. Ga wasu yara nan su ma a zazzaune.
Sarauniya, sarauniya, sarauniya.
Kamar dai yadda kuke gani, wannan noma ne da mutanen ƙauyen nan suke iya yi, sai kuma kiwo. Wannan dai shine iya abin da suke a wannan ƙauye. Kuma kamar dai yadda kuka gani, ga shukoki nan a nan wajen, kuma nan gaba ma za ku ga yadda suke kiwon su.
Ƙarfin farin ciki bai wuce arba da idan masoyi, kunci da bakin ciki in an yi
Ga dukkan alamu dai rafin yana da nisa, don mun ɗau tsawon lokaci muna tafiya. Yanzu dai ga mu nan dai mun kusa isowa, ga kuma dai shanu dai ta can wajen suna kiwo. Yanzu dai muna kan hanya, mun kusa isowa rafin.
In ya gaza ya za a yi a samu riba? Hankali in ya gushe ba rai ne an kayo rashi ba.
To gashi dai a ƙarshe mun iso rafin bayan dogon lokacin da muka ɗauka muna tafiya. Yanzu dai za mu gangara mu ga ya yanayin rafin yake da kuma yanayin da suke ɗiban ruwa. To abin mamaki, duk tsawon lokacin da muka ɗauka muna tafiya, ashe rafin ba wani rafi ne na a zo a ji a gani a faɗa ba ne. Ni na yi mamakin ganin rafin haka, ina tsammanin in zo in ga babban guri, rafi wanda zan ga kifaye a ciki da abubuwa daban-daban. Sai na zo na gani ashe rafin ma sai an sa ƙaramin roba ake iya tattaro ruwan a ɗiba.
Nan rafi ne?
Eh, rafi ne.
Kuma kina ɗiban ruwa a ciki?
Eh, ina ɗiban ruwa ko da yaushe.
Ok, yanzu yau kin eba kenan?
Eh, na ɗiba.
Kamar sawu nawa kika yi kenan yau da kike ga?
Yau sawu uku har wannan.
Kika yi ebo ruwa? To in kun ebo ruwa a nan wajen, me kuke yi da shi?
Muna alwala, muna sallah.
Da me kuma?
Da girki.
To yanzu idan damuna ya yi, irin in an yi ruwan sama haka, ruwan yana ƙaruwa ne ko kuma yana raguwa?
Yana ƙaruwa.
Idan ba a yi ba fa?
Ba ya ƙaruwa.
To idan ruwan ya ƙafe, ya kuke yi kenan da yanayin ɗiban ruwa da kuma ayyukan gida da kuke yi da su?
Yasawa muke.
Yasa kuke yi? A ina kenan?
A cikin kwarin.
A cikin nan kwarin kuke yasar ruwa?
Eh, muke yasa.
Kuma yana iya isan ku ayyukan da za ku yi?
Eh, yana isan mu.
Babu wasu abubuwa kamar maciji, kunama da dai sauransu dai, tunda nan daji ne?
Da akwai, amma ba sa fitowa.
Ok, ba sa fitowa? Haka kuke zuwa ku ebi ruwanku cikin kwanciyar hankali ku koma?
Eh.
Kuma gwamnati tana kawo muku tallafin takin zamani?
Gwamnati ba ta kawo mana tallafin takin zamani. Kuma matsatsalun da muke samu, muna samu tun daga shuka. Akwai ƙwaruka da suke cinye mana iri idan mun yi shuka, wadda irin da ya samu ya fito ma baya fitowa da ƙwari, sabida wannan ƙwaruka sun yi masa nakasu tun daga ƙasa. Idan ya fito kuma, sabida rashin abubuwan hannu da za mu yi noman, ba ma samun cikakken maganin da muke yi masa feshi. Yawwa, kuma ga ƙarancin taki saboda babu kuɗi, babu kuma tallafi.
Idan kuka gama noman, sayarwa kuke ko ku ajiyewa kuke kuna ci?
E, idan muka gama noma muna ajewa muna ci. Kaɗan ne daga cikinmu waɗanda suke iya sai da Kaman wake shi ma ba don ya ishe su ba, don wata buƙata ta samu, mutum ba shi da kuɗi, kuma wannan abun bai yi yadda ake so ba saboda ƙarancin abubuwan da ike buƙata bai samu ba.
Ba ku da mai kai wa gwamnati saƙo ne, ko a'a kawai dai ba ku kai ba ne saboda ba ku da buƙata, ko dai a'a ba ku da hanyar da za ku kai ne?
Eh, ba mu da hanyar da za mu kai, saboda haka ba ma kai mata buƙata, saboda ba mu da wadda zai kai mana, ba mu da hanya.
To, ciyaman ɗinku da kamsilan ku ba sa kai mu kuka wajen gwamnati ne?
To ai ba a kusa da mu suke ba, tunda ka san kawan yanda abin yake, ka zaɓi mutum ina nesa da kai.
Ok, to makarantu fa? Na ga ba makarantu.
Ga makarantar mu can, wannan iskar da aka yi ta yaye ta ma, har yanzu ba abin da muka samu a kanta.
Idan rashin lafiya ya tashi, ya kuke?
Daga nan in rashin lafiya ya tashi, sai dai mu samu a daidaita sahu ko kuma wata gwab a iba a tafi Gezawa, ko kuma a tafi asibitin Mariri, ko kuma asibitin Yan Kaba.
Idan da irin tsakar daren nan hakan ta faru fa?
Dole sai dai a yi haƙuri, sai an samu wannan mota an zo, idan da yawan rai a ɗora, in babu yawan rai kan aje asibitin ma ya zama an mutu.
Mun sha wahala, ba kwalta da sauransu, shi kuma ya kuke?
Dole haka na muke ta faman, idan za mu tafiya mun ta shan wahala kenan, domin ba mu da hanya ɗin. Idan aka yi ruwa ma, mutum sai ya zama cewar kamar ma ya kwana a wani garin saboda wahalar zuwa gida.
To baba, tun da ba ku amfanin zaɓe, me amfanin yinsa a gare ku?
To ai ka san watan shi zaɓe kullum sa rai kake yi za ka zaɓi wanda zai ma adalci, kuma kowanne aka zaɓa sai ya zama an kwata gidan jiya ne. Har yanzu ba mu sami mun cimma nasara ga wadda yake ya yi mana adalci, ya yi mana irin waɗannan abubuwa ko ɗaya daga ciki ba, domin ba mu taɓa cewa sai an yi mana ɗin sannan mai zaɓe ba. Sai dai a yi alkawari cewar idan na ci, in Allah ya yarda, idan na haye zan muku kaza, in muku kaza ɗin da kuke buƙata. Idan kuma haye ɗin shi kenan mun rasa shi, in ma mun je mun kai kuka ba za mu same shi cewar imana ba. Kafin mu samu kansalan ma isa damu da shi ciyaman aiki ne. Shi kansa kansalan ma idan an je salamu alaikum sai ya ki fitowa, ko kuma an fito sai a ce wallahi lokaci kaza ya ƙure, ana tsarman mu kaza kaza kaza, shikenan ba za a.
Ya rikicin zaɓe a area ku, yankin nan ƙauye, kuna samun sa?
Mu a nan ba ma ba rikicin zaɓe. Zaɓe lafiya muke yin zaɓe kamar yadda ya kamata, kuma akwatunan namu ana samun ƙuri'u kamar yadda ya kamata.
Kamar yadda kuke gani, nan ne makaranta da wa'annan 'yan ƙauye suke zuwa su yi karatun zamani da kuma na addini. A nan suke zuwa su yi karatu domin su ma su samu nasu ingancin rayuwan. Mun shigo ƙauyen nan mun ga yanayin hanyar su, ba su da hanya. Mun shiga rafi, babu ruwa, babu wutan NEPA, babu masallatai, babu asibiti. To kenan ta ya mutanen ƙauyen nan suke samu idan ba su da lafiya domin samun lafiyansu, wani ina suke zuwa su nemi lafiya? Wannan nan wajen da kuke gani iya shine makaranta, nan kuma da nake nuna muku shine masallaci.
Ni Mamman Sabin Sabin, ni ne shugaban matasa na yankin Rigan Gabar. Saboda ba mu da ci gaba, ba mu da ruwa, ba mu da burtsatse, ba mu da gurin da 'ya'yanmu za su yi karatun islamiyya, karatun boko. Gashi ma kin gani, ganin idonki gurin ya ɗaye, ba a zo an gyara mana ba, ba kuma ana son a gyara mana ba. Kuma mu 'ya'yanmu nan suke zuwa suke makaranta, amma idan ruwa ya sauko yanzu dai su gudu gidan 'yan uwansu. Don haka muke fatan gwamna ya ɗau niyya da tawagar ɗauki nasa da isa ba na alheri, da shi da Labaran Audu Madari, su inganta mana wannan gurare da muke so na islamiyya ta 'ya'yan Fulani da aka ce za a yi, a yi mana ita, kuma zamana an mana masallatai, an mana hanya, don ban mu da ita. Idan iyalanmu ba su da lafiya, he mun ɗau marwa ko mun ɗau mota kafin a kai mutum asibitin Mariri, mutum ya jigita, nan ma sai an sake ƙara man ruwa. Don haka ni bakin magana ta da dukkan gwamnan jihar Kano Ganduje da Labaran Audu da kuma ciyaman ɗinmu Alhaji Isuhu Yan Lasan, cewar sabon sabon kuma ya san ni na san.
To yanzu kaman mutum ya faɗi rashin lafiya haka, irin ya ci ƙarfin shi, kafin a ce kun ɗauke shi kun kai shi asibiti, yana ɗaukan ku irin awanni nawa?
Ina ɗaukan mu kamar awa 3 kafin mu je Mariri. Awa 3, sun da ba mu da hanya.
In muka yi wannan awa 3 ma, sai mun yi zagaye ta unguwar Magajiya, ta Tanagar, ta Haladawa, sannan mu zagaya mu je Mariri, asibitin Jummai.
To ya kaman irin karatun yaran ku, tunda an ce nan ne makarantar, ya yanayin malaman su da kuma karatun su na boko, iya na addini kawai suke ko kuma har da na zamani?
Iya karatun da suke koya musu da safe na boko da na Arabi, duk wannan suna zuwa suna yi, amma gwamnati tana biya ana yi musu abinci, amma a yi musu muhalli an ƙi a yi musu.
Ya kuke yi idan a ce rani ya yi nisa sosai, yanayin rafin ku kuma iba kuke yi, kuma na ga babu ruwa, ya kuke yi kenan?
Idan rani ya yi, kowanne gida suna yasa rijiyarsu a tudu su yi mata shinge. Idan ba ɗan uwanka ba ko ɗan gida iba, amma kai in ba kai ka yasa ba, baka isa ka je ka ebe ta ba, tunda ba kai ka yasa mutum ba, tunda mu matafiya ne muna Lagos. A haka ake shan ruwa a ƙauyukan ƙaramar hukumar Warawa, Rigan Gabar, Buleke, makarantar 'ya'yan Fulani.
Ƙarfin farin ciki bai wuce arba da idan masoyi. Kunci da bakin ciki in an yi rashin masoyi ai. Daɗi na duniya zaman abadan a gurin masoyi. Ashe hakan take so mai hana ai ta gani na laifi. Haƙuri in ya gaza ya za a yi a samu riba. Hankali in ya gushe ba rai ne an kayo rashi ba. Sarauniya. Sarauniya.